أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko, wannan takaitaccen saƙo ne da ba zai ɗauki lokaci ba, duk da cewa bana da sha'awa, bana da son ina shiga cikin irin waɗannan dagan, sai idan lalura ya wajabta haka. To wata lalura ta wajabta dole zan yi magana, dole zan yi magana. Wannan magana ba za ta ɗauki lokaci ba, ba za ta shige takaitattun mintoci ba, saboda akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da muke so mu yi su ba wannan ba. Duk da na san mutane da yawa wannan saƙon ba zai musu daɗi ba, to ku yi haƙuri. Mu ma lalura yake sa mukan tattauna irin waɗannan abubuwan, ba wai a son rai ba ne. Dalili ne in ya wajabta haka, shikenan sai mutum ya yi. Amma ku yi haƙuri da saƙon da zan tura yanzu. Ba akan wani ba ne, akan sakataren Izala na ƙasa ga baki ɗaya, wato Kabiru Gombe. Ya yi wasu maganganu wanda waɗannan maganganun sun biyo bayan maganganu ne da saƙon da muka tura ma al'umma akan malaman da suke mai da addini haja wajen al'amarin siyasa, wato malaman da suke siyasantar da addini, suka mayar da addini abin farauta na mabiya, suka mayar da addini abin farauta ma 'yan siyasa wajen su farauto musu mutane. Sai muka ba da wasu shawarwari a baya. Muka ce wannan shawarwari muna bayarwa ne kai tsaye ga duk wani malami, ba ko wato ba wai mun keɓance a keɓance mun ce ƙungiya kaza ko ƙungiya, muka ce duk wani malami idan kana so ka yi amfani da jama'anka wajen ka jawo hankalinsu akan ɗan siyasa, to ka yi haƙuri kada ka yi amfani da ayoyi da hadisai. Ka yi haƙuri kar ka yi amfani da addinin musulunci domin wato tallata wani gwaninka na siyasa. Ba laifi idan mutum ya maka alheri ka zaɓe shi, ka kyautata ma wanda ya kyautata maka, amma me ka yi amfani da ayoyin Alƙur'ani domin ka karkata su domin mabiyanka su zaɓi gwaninka domin addinin da ka yi amfani da shi. Muka ce wannan kuskure ne. Wannan tamkar sayar da ayoyin Allah ne da Allah ya ce wala tashtaru bi ayatin lahi samanan qalilan, kar ku sayar da ayoyin Allah da abin duniya ɗan ƙanƙani. A lokacin kafin wata wata na ce ga ba'isi da dalilin da ya sa na tura wannan saƙo, shine jawaban shi Malam Kabiru Gombe da ire-irensa su Malam Bello Yabo da ire-irensa su Malam Gira Argungu, wanda suka yi amfani da shi da kansa Bello Yabo yake ce babu ayan da bamu murɗe kanta, babu wani nau'o'in ayan da bamu shigo Ƙur'ani muka zaƙulo shi domin mu tallata wane ba. Na saka jawaban shi wanda zan yi magana a kansa, shi Kabiru Gombe, wanda yake faɗan maganganu wanda duk wanda ya ji duk sonsa da yake yi, wallahi tallahi ya san wannan maganan ƙarya ne, ya san wannan maganan al'aklu biddini ne, ya san wannan maganan sayar da ayoyin Allah ne da duniya. Ce to wannan misali da na buga mana ya zamo mana ishara halin da al'ummanmu suke ciki a Najeriya na kashe-kashe da zubar da jini da wahalar rayuwa. Ya isa haka mu tuba gurin Allah, mu nisanci yin amfani da addini domin tallata hajan ɗan siyasa. Yau sai ga shi Kabiru Gombe ya fito yana lugudan jawabai, yana sa ana masa kabbara, yana ce sun yi, kuma duk wanda zai yi magana a social media akan sun yin ya zo ya yi, amma su sun yi. To ba za mu fasa faɗan gaskiya ba.
Dama ba don ka yaba ko dan idan Allah ya sa ka karɓa fa ni'ima, haka muke so. Idan baka karɓa ba, mun san da yawa halittun Allah suna jiran su ga gaskiya su karɓa. Zan saka mana samfur kaɗan na abubuwan da na kafa hujja da su a wancan lokacin. Na yi nasiha ma shi Malam Kabiru Gombe, wanda kuma wannan nasiha ta zamo ƙari, wato ta tada maganganu da ya zo ya yi su a tsakanin nan na cewa su a bar su su yi ta tallata ɗan siyasan su kaza kaza, babu wanda ya isa ya hana su. Daga cikin maganganun ga ɗaya, barin saka ma 'yan uwa.
Assalamu alaikum Magaji Rafi. Ai na ga har miƙo min hannu akai Magaji Rafi, kuma na kan gaisuwa. Kuma ina godiya, ina ƙara jinjinawa, ina cewa Allah ya taimaki Magaji Rafi. Na ga an sha farar kaya, ga farar moto, moto ko irin na zamani. Irin wannan moto ai ta wuce sai a ce Allah ya taimaki sarki. Saboda haka ina fatan Allah ya ba dan majalisar sarki. Allah ya sa a gaba lafiya. Assalamu alaikum.
Nasara. Ga munan Abuja tare da shugaba da dukkan tawaga da
Assalamu alaikum Magaji Rafi. Ai na ga har miƙo min hannu akai Magaji Rafi, kuma na kan gaisuwa. Kuma ina godiya, ina ƙara jinjinawa, ina cewa Allah ya taimaki Magaji Rafi. Na ga an sha farar kaya, ga farar moto, moto ko irin na zamani. Irin wannan moto ai ta wuce sai a ce Allah ya taimaki sarki. Saboda haka ina fatan Allah ya ma dan majalisar sarki. Allah ya sa a gaba lafiya. Assalamu alaikum.
Nasara. Ga munan
To wannan dai ita ce jawabin farko da na fara dannawa na yi nasiha, na ce to ya kamata a ce malaman addini ba su ne da a gansu da salo na wannan tumasanci ba. Malaman addini ba su ne wanda za a ga suna kwarmata ɗan siyasa, suna kirari ma ɗan siyasa ba. Suna ziga shi yana da farin kuɗi, yana da farin mota, yana da farin mata, yana da kaza, yana da kaza. Muka ce malamin addini shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta shi da cewa magajinsa ne. Innamal ulama'u warasatul anbiya. Malamai magada annabawa ne, ba su gadar da zinare ko azurfa ko wani kiraran duniya ba. Malamai su ne waɗanda za su tsawatar ma shugabanni, su tsawatar ma jama'a, su daidaitar da al'umma akan karantarwar manzon Allah. Sai muka ce wannan abu da malam yayi da shi da shugaban izala, muka ce wannan hakika kuskure ne, kuma bai kamata wanda yake ikirarin kare sunnan manzon Allah ko martaban sunnan manzon Allah ko kare addinin musulunci a gan shi da wannan ƙazancacciyar tafiya ba. Nasiha ta farko kenan. To sai kuma na sake istidlali da wani maganan nasa. Ga maganan nan, ‘yan uwa su saurara.
Ka faɗa mun me zai yi? Amma dattijo irin wannan bai fi ƙarfin zagi a wajen ku ba. Kuma wai ku ce kuna so ku fita daga musiba. Ku ce kuna so ta ina za ku bi ku fita daga musiba? Kuma iya zaunawa.
Ku ɗan jira kaɗan da nemo muku shi saƙon. Saƙon yana da muhimmanci matuƙa sosai. Ku ɗan jira kaɗan, zan nuna muku shi. Ga saƙon nan.
Su zo su gaya masa ina kuskurensa, ina daidai ɗinsa yake. Tun da ya zama shugaban ƙasa, ko rigar da yake sawa bata canja ba. Mun je gidansa nan Daura, mun yi mitin da shi, muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan. Ƙasa ce. Yadda gidan yake kame ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba interlocking, ƙasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne. Ɓeraye har sun fara cin kujeru. Tun da ya zama shugaban ƙasa, ko rigar da yake sawa bata canja ba. Mun je gidansa nan Daura, mun yi mitin da shi, muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan. Ƙasa ce. Yadda gidan yake kame ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba interlocking, ƙasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne. Ɓeraye har sun fara cin kujeru.
Daga cikin maganganun da a wancan zaman muka masa nasiha, muka ce malam, irin waɗannan abubuwa da shine ake yaudaran mutane, a yaudari zukatan mutane, a lalata tarbiyyar al'umma, a jawo fishin Allah da fishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sabila da irin wannan abu da za a ga malami mai ikirarin addinin musulunci, mai ikirarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine zai hau kan mimbari. La ilaha illallah. Wannan shine babban bala'in da yanzu haka muke ciki. Bala'i ne da kuma idan dai har mutane ba su ankara sun gane daga gurin wada su karɓi addini ba, to da su yi ta fama da fadawa cikin musibu da bala'o'i da damoyin da ba a san ranar da wannan musibu da bala'o'i da wa'innan damoyin za su kare ba. Mu saurari wannan magana na katafaren malamin Izala, Malam Giro. Mu saurari wannan magana.
To Allah ya karɓa mu, Allah ya saka da alheri, Allah shi taimaki shugaba Buhari. Duk wanda bai son Buhari ya zama ya sake ci gaba, Allah ɗebe mai albarka. Duk wanda ke son Buhari ya wace ya lalace, Allah ka wace shi. Ya Allah, to Allah ya karɓa mu, Allah ya saka da alheri, Allah shi taimaki shugaba Buhari. Duk wanda bai son Buhari ya zama ya sake ci gaba, Allah ɗebe mai albarka. Duk wanda ke son Buhari ya wace ya lalace, Allah ka wace shi. Ya Allah, duk wanda bai ƙaunar Najeriya, Ubangiji Allah ka haɗa shi da haɗarin.
To wannan yana daga cikin abubuwan da duk muka yi maganganu a kai. Kuma wallahi wannan maganar lillahi fillahi ilallahi. Maulana Profesa Ibrahim Makari ya yi wani magana mai muhimmanci wanda ya kamata duk mutane su je su saurari wannan magana. Ya ce kada ku yarda ku kuma ku bari wani ya zo ya yi amfani da mimbari da ayan Alƙur'ani ko da hadisin manzon Allah domin ya tallata wani ɗan siyasa. Idan mutum ya zo ya hau kan mimbari ya ce ku zaɓuwa ne, to ya ɗaga Alƙur'ani ya rantse da Allah, ya rantse da Allah ba a bashi ko kwabo a ɓoye domin ya zo ya tallata wannan abin ba. Ya rantse da Allah ba a bashi ko kwaban sisi a ɓoye domin ya zo ya tallata abin da yake so ya tallata ba. Saboda haka ya kamata mutane su gane wannan. Wannan ba matsala ba ne na Izala da ɗariƙa. Wannan ba matsala ba ne na addini na Kirista ko Musulmi. Wannan matsala ne na ƙasarmu gaba ɗaya, kuma wannan matsala ne na adalcin addininmu na Musulunci. Babu wanda ya isa ya ce maka lokacin da mutum zai zo ya tallata ɗan siyasan da zai tsayar da dokoki da constitution, tsare-tsare na wani ƙaton banza, a zo a tsayar da dokoki a kai, sannan ka ɗauko ayoyin Alƙur'ani kana hukunta zaɓensa ko kuma wato abin da ya shafi kamfen ɗinsa ko wani abu, ka ɗauko ayoyin Alƙur'ani, wallahi wallahi babu cin amanan Allah da cin amanan manzan Allah kaman wannan. To jama'a, wannan ɗan jawabai da na danna muku shine jawaban da muka yi nasiha wa shi Kabiru Gombe da ire-irensa a baya. Muka ce kada ku sake dawowa ku zo ku yi amfani da addinin musulunci. Muka ankarar da mutane, muka ce mutane ku waye, kada ku yarda, ku waye, kada a zalunce ku. Kuma wallahi bisa adalci mun san akwai jama'an da a cikin izalan suke wallahi suna kyaman wannan abin da Kabiru Gombe yake yi da shi da Balalo. Wallahi suna kyama. Ba ina sukan ɗaya daga cikinsu ba ne, ba wanda ya min laifin komai. A'a, ina magana ne akan right da ‘yanci na ɗan ƙasa, kuma ina magana ne da ni ɗin nan ɗalibi ne, kuma ni ɗin nan musulmi ne, kuma ni ɗin nan ina magana da sunan addinin musulunci. To addinin musulunci bai yarda a yi amfani da karishman musulunci ko a yi amfani da ƙwarjinin musulunci domin a tallata siyasar dimokuraɗiyya ba. Ƙarya ne wannan. Duk wanda ya zo ya maka wannan magana, maciyin amanan Allah ne, maciyin amanan manzan Allah ne, kuma wallahi ya shiga cikin Yahudu, ya kamantu da Yahudu waɗanda Allah Ubangiji ya ce sun sayar da ayoyinsa da abin duniya wanda bai kai ya kawo ba. Bari in saka muku amsan da ya bayar Bayan mun yi masa wancan nasiha, maimakon ya yi shiru a mance da maganan sabila da halin da mutane suke ciki a yanzu na wahalar rayuwa, halin da mutane suke ciki yanzu na kashe-kashe, a'a, bai sadu da ba, ya kuma tara mabiyansa, yana kuma saka su suna takbiri, yana kuma cewa lallai suna nan za su ci gaba da yin kamfen da addinin musulunci. To wallahi wallahi idan muna raye za mu wayar da hankalin mutane. Kuma wallahi duk wanda yake bin ku akan gaskiya zai san wannan abin ta hanyar tallata 'yan siyasa da kamfen ma 'yan siyasa da kuke yi da sunan musulunci, wallahi wallahi ba sunna ba ne, ba musulunci ba ne. Shine son zuciya number one. Kar ka zo ka ce min ai kuma akwai malamanku da suke tallata ɗan siyasa. Ban san wani malami daga cikin malaman ɗariƙa, ban ce babu ba, idan na ce babu na yi ƙarya, amma ina jiran ni dai a sani na babu, ina jiran a kawo min malami ɗaya cikin malaman ɗariƙa da ya jawo ayoyi, ya murɗe kan ayoyi domin ya tallata ɗan siyasa, kamar yadda Bello Yabo ya faɗi abubuwan da suka yi da abubuwan da suka yi ta ƙoƙarin tallata ɗan siyasa ta hanyar ayoyi da hanyar musulunci da makamantansu da makamantansu. Bari in ɗan saka muku maganin Bello Yaban domin ya zama shahidi.
Addini mun kai amfani da shi mun kawo Buhari kamfen. Ya ji a lokacin nan. Ni ina da in dai bai ji gwamnati. Wallahi ni tun farkon gwamnatin na san za a samu matsala. Tun farkon hawan Buhari san za a samu matsala. Kun san dalili? Mu an kaɗe ba mun kai kamfen. Tun 2003, 2003 ne, 2011, wasu kasusuwa da ni su ne an kai ta kamfen da su har 2005. Eh, 20, har 2015 nake son cewa. Mun ka kira mutane cewa a zo a zaɓi Buhari, mun ka laɓa su ga addini, duk inda wata aya take sai da mun ka jawo ta. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma kun san abin da addaban mamaki wanda har yau ba mu fitar da mamakin sa ba. Addini mun ka yi amfani da shi mun kawo Buhari kamfen. Ya ji a lokacin nan. Ni ina da in dai bai ji da kowa ba ya
Wallahi wannan magana ne da yawa wanda duk 'yan uwa sun sani. Kuma ni wallahi Allah ya saka ma Bello Yabo da alheri, yana burge ni. Munafurcin ya ɓuya a bayan gaskiya bayan ya san gaskiya ne, wallahi Allah ya ɗauke masa wannan. Kuma Allah ya shiryar da Bello Yabo. Yanzu kaga gaskiya ne tsagwaranta, ya ce mu aka ɗiba, su suwa, su ƙungiyan Izala. Mu aka ɗiba muka yi ta kamfen da addini. Ba wata aya a cikin Ƙur'ani da ba mu laluɓo wannan ayan mun yi amfani da wannan ayan domin yin kamfen mawana ba. Mun mummurɗe kan ayoyi domin ayoyin su yi daidai da buƙatan wani. To wannan mummurɗewan ya shiga cikin wani layi ne? Ya shiga cikin wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Saboda abin da Allah ya saukar an juya. Wa iza dallatil uqulu ala ilmin fama za taquluhu nusaha'u. Idan mutum da hankalinsa zai ɓace, to dan Allah mai masu nasiha za su ce, malamai mai da su ce, idan dai har malami ne zai fito yana wannan wabarin da malami ne zai fito yana wannan tumasancin domin ya tallata ɗan siyasa. Ka ji magana idan kai misali inda kunya ma, wallahi tallahi Kabir Gombe ba zai fito yayi wannan, inda kunya wallahi ba zai fito yayi wannan maganan ba, ba zai fito yayi ba. Kuma na faɗa ɗazu zan sake maimaitawa, wallahi akwai waɗanda da yawa izala suke yi, amma suna ƙyaman wannan tumasancin da sunan addinin musulunci, da yaya ta manufan ɗan siyasa da sunan addinin musulunci, da yaya ta manufofi na waɗanda ba za su yi hukunci da ayoyin Allah ba, a zo kuma ana ɗibo ayoyin Allah ana yin amfani da shi. To zan saka muku maganganun da ya yi, wanda Allah wadan wanda zai ga gaskiya bayan ya ga gaskiya kuma ya toge ya ƙi bin wannan gaskiyan. Bari in saka muku maganganun da yayi, da saka muku maganganun da yayi sai na yi nasiha wa mabiya na ƙarshe wanda Allah ya sa zai ji ya ji. Ni ba ina magana bace akan asabiya, ba ina magana bace akan ƙungiya, ba ina magana ba ne akan duk wanda yake da buɗaɗɗen zuciya, to ya fahimci cewa ana cutar da mu Ana cutar da al'umman Najeriya wallahi ta hanyar yin amfani da siyasa domin kare muradin, amfani da addinin musulunci domin kare muradin ɗan siyasa. Babu wanda ya isa ya ce maka, ba wanda ya isa ya ce maka wani ɗan siyasa zai fito da sifan dimokuraɗiyya ya zo ya hukunta mutane da ayoyin Allah ta'ala. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ana hukunci da addini ne. Saboda haka idan za a tallata ɗan siyasa, adalcinsa kawai shine zai fito da shi. Wane ga sifofin da muka gani yana da shi, ya cancanta. Ni a gurin zaɓe bana da wani gwani. Gwanina shine wanda naga kawai mai mutunci ne, wanda na san ba zai hana ni sallah ba, ba zai hana ni ibadan Allah ba, ba zai hana ni ɗariƙa na ba, ba zai hana ni san manzan Allah na ba, ba zai hana ni abubuwan da Allah ya mun umarni da shi ba. Sannan wabitali zai yi min adalci, ya taimaka mana akan abubuwan da Allah Ubangiji ya ce, ko akan abubuwan da a tsarin rayuwar ɗan adam ma shine shugabanci. Ya tsare min raina, ya tsare min lafiya na, ya kula min da abin da ya shafi ilmantarwa da sauransu, waɗanda su ne ginshiƙan shugabanci. Saboda haka a wannan ɓangaren to babu wani mutum duk rashin imaninsa da zai je ya ɗauko ayan Alƙur'ani. Wallahi wannan shine lamba wan na rashin imani. Ka ɗauko ayan Alƙur'ani, mutane suna cikin wannan bala'in, sannan ka je ka ci gaba da tsokano fishin Allah. Ga maganganun da yake faɗa. ‘Yan uwa sai su ji su yi adalci, yawwa, su ji su yi adalci, kuma sako ne zuwa gare shi, tunda ya yi maganan ya san za mu ji, kuma da mu yake yi. To ga saƙonmu mu kuma zuwa gare shi, yawwa.
Suwa muka kira? Dama ana da haushin Izala. An rasa yadda za a yi martani sai yanzu. To me kuke zamani? Kuna jin wannan zai hana idan za a yi zaɓe mu kira yi Izala su zaɓi mutumin kirki. Kuna jin wannan shi zai hana? Shi wannan mai zagi a social media. Dama shi muka kira muka ce ya zaɓe a wancan lokaci.
Wallahi babu wanda ya zage ka, nasiha aka maka. Babu wanda ya aibata ka, nasiha aka maka. Kuma bayan an yi maka nasihan nan, mabiyanku da yawa sun zo sun ce wallahi wallahi su ma ba su ji daɗin abin da kuka yi ba. Wallahi ba su ji daɗin abin da kuka yi ba. Walam ara fi uyubin nasi shay'an ka naksil qadirina ala tamami. To kuna da ikon da za ku fito ku nuna wa mutane gaskiya, amma ba za ku yi ba. La tanha an fi'lin wa ta'ti mislahu arun alayka idza fa'alta azimu wa ghayru taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa tabibun yudawi wa tabibu saqimu. To babu rashin lafiyan da ya kai malami a faɗa masa gaskiya ya ƙi yarda da wannan gaskiya. Ya ce wai mai aibata shi a social media, wa ya aibata ka a social media? Ba wanda ya aibata ka, ba wanda ya zagi wani, ya zagi uwa ko ya zagi uba ko ya zagi shaksiya. Ya izala yayi izalansa, dukkan mu musulmai ne. Mai ƙungiya yayi kungiyansa, amma akan abin da ya shafi ƙasar mu to bara mu yarda a zo a lalata mutane, a jefa mutane cikin halin ni'yasu da sunan addinin musulunci, kuma su zauna suna nan bi ta zaizai sabila da basu san me suke ba. Dole mu wayar wa mutane da kai. Yawwa, liyahya man hayya, liyahlaka man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina.
Suwa ne ne Izala? Suwa muka kira? Ba ku ne muka kira ba? Kun ansa ko ba ku ansa ba? Gobe in muka ƙara kira za ku ansa ko ba za ku ansa? Gobe in mun ƙara kira za ku ansa ko ba za ku ansa? Duk wanda a shirye yake in gobe shugabanmu na ƙungiya na ƙasa Sheikh Bala Lau ya ce ga umurni ku je ku zaɓi wane, zai yi biyayya, zai ansa kamar yadda ya daga hannu ya ce Allahu Akbar.
Duba, kabbara ya sa wai ayi a ce Allahu Akbar. Duk wanda ya bada bai'a akan duk abinda Balalau ya ce a yi za a yi, ya ɗaga hannu ya yi bai'a ya yi kabbara. An turo ma wani Balalau ne? Ku da kuke maganan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ai wanda yake maganan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan dai ba ɗariƙan wani kuke yi ba, ba kuma sunnan wani kuke bi ba, to dole ku tsaya a gurin da gaskiya yake kawai. Kuma kaga wannan yana nunawa ya mayar da mabiyansu sokaye ne, ba su san me suke yi ba. Ku mabiyan ya kamata ku gane. Ta yaya kawai mutum zai ce duk abin da ya faɗa maka kawai ka rufe idonka inna rudurkabi? Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabbansa, Abubuwan da ya shafi duniyanku al'amarin yana gare ku, duk abin da kuka ga shine yafi kyau dangane da duniyanku ku yi. Al'amarin duniyanku naku ne. Kaga wannan kuma ba abu ne wanda za a yi ijibari wa mutane ba, ba abu ne da ya ba, abu ne da ya shafi ra'ayi, ya shafi ‘yanci. Idan da ka tallata wani ka ce to wani ga kwalitin da yake da shi, kwaliti na kaza, kwaliti na kaza, amma ba ka ɗauko ayan Alƙur'ani kuma ka zo ka ce duk mabiyanka, mabiyan da kake ikirarin su ne ahlus sunnati wal jama'a, ka ce kawai ka lazumta musu ba, baka musu adalci ba, baka musu adalci ba, kuma kai ma baka yi ma kanka adalci ba. Kuma ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah.
Masu kyamara ku haska mana saboda matsiyata su ga menene yake faruwa.
To da kake ce an zage ka ko an aibata ka, a dai wancan bayanin babu wanda ya ce maka matsiyaci, amma kai gashi kana cewa mutane saboda matsiyata, matsiyata, matsiyata. To ni tsakanin wanda yake ƙoƙarin nisantar da mutane da siyasantar da addini, da wanda yake ƙoƙarin ya siyasantar da addini domin ya nemi duniya, waye matsiyaci? Wa man yabi ajilan minhu bi ajilatin yabin lahu al-gabnu fi bai'in wa fi salam. Duk wanda ya sayar da lahiransa domin ya rubaci duniyansa, ya tabbata an cutar da shi, an masa dabara, an masa 419, an damfare shi. Kana ce saboda matsiyata su gani. Matsiyatan su ne masu faɗa maka gaskiya, masu nuna maka abin da kake yi bai dace ba, masu nuna maka wannan siyasantar da addini ba hanyar magabata ba ne. Ka faɗa mun magabaci daga cikin magabata ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya da ya shiga cikin sabgan 'yan siyasa, kai 'yan siyasan ma na musulunci wanda yake tallata manufofinsu. Abin da ya faru a zamanin Sayyidina Rasulullahi ma na saɓani, akwai sahabban da suka janye jiki gaba ɗaya, ba su dafa, ba su goyon bayan wani, ba su goyon bayan wani, saboda a zauna lafiya. Siyasa ba hauka ba ne, neman duniya ba hauka ba ne. Idan ka ga dama gobe shirya ka yanki fom ka fito zaɓe a kowace jam'iyya ka ga dama, in na ga dama na zaɓe ka. Ba an hana ka right ɗin ka ce a zaɓi wani ba ne, ba an hana ka right ɗin kai ɗin ka yi siyasan ba ne in kana so ka fito. Amma me right ɗin da bai halatta ba kuma haramun ne, haramun ne, haramun, haramun shine ka kira mutane su zaɓi gwaninka na siyasa wanda wannan gwanin za ka tallata shi da addinin musulunci, kuma bayan ka san ba addinin musulunci zai gina ba. Kuma ba wai muna wannan maganan ba ne domin a'a yanzu shugabanmu na yanzu akwai, a'a la, da yawan mu mun zaɓi shugaban, da yawan mu mun zaɓe shi saboda kyakkyawan zaton da muke masa, zannu bil mu'minina khairan, kyakkyawan zaton da muke masa, kuma zaton ya kamata, kyakkyawan zaton ya kamata a yi. Amma me? Amma muna nuna wa mutane cewa waɗanda da bakinsu suka ce mun mummurɗa ayoyi domin mu tallata siyasan wane, to ya kamata a zuwa wannan lokacin mu waye, kar mu yarda da wanda zai yi amfani da aya ko ya yi amfani da mimbari ko ya yi amfani da mabiyansa domin ya tallata ɗan siyasa. Ya mayar da mutane kaman kawai waɗannan mutanen bayinsa ne kawai. Kuma wallahi wallahi jama'a, wannan maganar da nake ba ina magana ba ne da wata ƙungiya, ina magana da ko ina. Wallahi babu wanda suke sayar da mutane cikin wahala wallahi kaman wanda suke kiran kansu malamai, babu. Kuma su 'yan siyasan sun fi kowa jin daɗin rabuwan kan malaman, sun fi kowa. Sabila da kowane ɗan siyasa da daddare ya san yadda zai bi ya saya kowa, ya san yadda zai bi, ya san yadda zai bi ya saya kowa. Da daloli za a na bin su cikin dare a kai musu da millions of naira. Kai kuma kana zaune kawai inda rududu an zo an ce maka qala Allahu ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an jawo ayoyi fi gairi mahalli, an zo an tirsasa maka ka zaɓi dan siyasa. Kuma ma duniya shi wanda ya ce maka ka zaɓan dan duniyan sai ya ce ka zaɓa. Allah ya sauke, Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne.
Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Kun yi mubaya ko ba ku yi mubaya ba? Za ku yi biyayya ko ba za ku yi biyayya ba? Kai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na rantse da ubangijin al'arshi.
Allah wadaran naka ya lalace. Wannan kwarmata muryan da yake yin da yanda yake ɗaga murya kaman za a zara ransa, kaman za a zara, tun da nake ban taɓa jin yana kirari wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ɗaga sautinsa ihtiraman li rasulillahi ba, ban taɓa ji ba, ban taɓa ji ba. Amma gashi yanzu yana ce Allahu akbar, yana sa mutane suna kabbara, da ku yi biyayya, za ku yi mubaya'a, wai ku zo ku yi masa mubaya'a ɗau'an wa karhan alal manshadi wal makrahi, akan duk gwanin da ya kawo muku a siyasa ku zaɓa shi za ku zaɓa. To in ku kun yarda shikenan sai ku je. Duk ɗan izalin da ya yarda da wannan to shikenan ya bayyana kansa. Duk abin da waɗannan mutanen suka ɗaura ku a kai shikenan kun rufe idon ku kun ji kun bi, wallahi sun zama muku ɗagutu. Ɗagutu. Ɗawagit malam, ɗawagit. Su shehunan da ake zaga ɗin, a faɗa mana shehin da ya fito yana wannan tumasancin akan ɗan siyasa, a faɗa mana wannan shehin, a faɗa mana. Kaga wannan ya zamanto an saya wayan mutane, an saya duk abin da Allah ya ba ma mutane, an saye shi kawai, an mayar da mutane lu'uba kawai. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi.
Ba za mu kira ku ku zaɓi mutum da. Ku saurara, na rantse da Ubangijin al'arshi. Ba za mu ce ku zaɓi ɗan siyasa don ya ba mu duniya ba. Idan akwai wanda ya san naira nawa Buhari ya ba mu muka ce a zaɓe shi, ya rufa mana asiri bai bayyana wa duniya ba, Allah ya tsine masa albarka.
To ai kai ba a nan ake neman kai rantsuwa ba. Wannan rantsuwan kan fi gairi mahallihi ne. Rantsuwan da da kai rantsuwa ba rantsuwa wai idan da akwai wanda ya san abin da aka baku ya ɓoye Allah ya tsine masa ba, wannan rantsuwan ne ake bin ka bashi ba. Rantsuwan da ake bin ka bashi shine ka rantse da Allah, ka ce na rantse da Allah tun da yake bai taba bani ko kwabo ba. Ka rantse, in ka isa ka rantse, wallahi ba dai iya rantsewa ba. Koko idan mutum ya riga ya sangartar da imaninsa dai iya, dai iya, dai iya, wallahi dai iya. Zai iya ya rantse akan ƙarya, ya rantse akan abin da ba haka ba ne. Ni irin wannan abin yana sa min takaici, wallahi yana sa min takaici. Duk mutane sun gagara su gane menene matsalan su a wannan lokacin, ba su gane cewa waɗannan malaman da suke amfani da karishman addinin musulunci suna siyasantar da mutane su ne matsalan mutane. Har yanzu mutane ba su gane ba, sai yaushe za ku gane? Ila mata, sai yaushe za ku gane irin wannan cutar da mutane da ake, irin wannan cutar da musulunci da ake, irin wannan amfani da addini da ake ana tallata gwani na siyasa. Allah wadaran wanda baya neman gaskiya. Duk wanda yake neman gaskiya, wallahi ko a kungiyan izalan kake, ko ɗansa ne kai na cikin ka, in gaskiya kake nema, to sai dai idan kai ɗansa ne na cikin sa, to ana lasa maka. Kaga tunda ko ana lasa maka, bakin da yake lasa ba zai yi inkari ba. Amma a faɗa masa ba a nan ake neman ya rantse ba. Malam Kabiru Gombe, ba a nan ake so ka yi rantsuwa ba. Rantsuwanka a nan wajen bullet ne, ron ne. Rantsuwan da ake jiran ka kai shine ka rantse da Allah, ka ce wallahi tallahi billahi Buhari bai bani ko nera ba, 'yan siyasa ba su bani ko nera ba, wannan kwarmatan da nake yi, nake ɗaga murya, nake sa kuke kabbara, ko fici ba a bani ba. To wannan rantsuwan ake jira kai. Amma wancan rantsuwan naka dabara ne kawai, wai na cewa wai wani ya zo ya rantse, waye dai rantse? Ba za a rantse ba.
Ba mu san inda ake raba kuɗin ba. Mun je. Me yasa muka zaba? Iya fahimtar ku kenan shugabannin mu sun kira mu.
Ai sanin gurin da ake raba kuɗi, kafi kowa sanin gurin da ake raba kuɗi, kafi kowa sani, kuma kafi kowa zuwa gurin. Ba masu raban kuɗin ba ne kuke musu wannan kirar? Ba masu raban kuɗin ba ne waɗannan?
Shugaba.
Eh.
Shugaba da dukkan
Ga masu raban kuɗin, ga masu raban kuɗin, bari ku ga masu raban kuɗin yanda ake kirari wa masu raban
Kuma na karɓi gaisuwa. Kuma ina godiya, ina ƙara jinjinawa, ina cewa Allah ya taimaki Magajin Rafi. Na ga an sha farar kaya, ga farar moto, moto ko irin na zamani. Irin wannan moto a ta wuce sai a ce Allah ya taimaki sarki. Saboda haka ina fata Allah ya ma dan majalisar sarki. Allah ya sa gama lafiya. Assalamu alaikum.
Nasara. Ga mu nan Abuja tare da shugaba da dukkan tawaga da
Assalamu alaikum Magaji Rafi. Ai na ga har miƙo min hannu a kai Magaji Rafi, kuma na kan gaisuwa. Kuma ina godiya, ina ƙara jinjinawa, ina cewa Allah ya taimaki Magaji Rafi. Na ga an sha farar kaya, ga farar moto, moto ko irin na zamani. Irin wannan moto ai ta wuce sai a ce Allah ya taimaki sarki. Saboda haka ina fata Allah ya ma dan majalisar sarki. Allah ya sa gaba lafiya. Assalamu alaikum.
Nasara. Ga munan Abuja tare da shugaba da dukkan tawaga da
Assalamu alaikum Magaji Rafi.
To waɗannan mutane, mu kawai addu'an da damu muku shine tunda ku musulmai ne, Allah ya shirye ku. Addu'an farko kenan, Allah ya shirye ku. Mai neman gaskiya kuma Allah Ubangiji ya nuna masa gaskiya. Ba mu ce ka bar bin Balalau ba, ba mu ce ka bar bin Kabiru Gombe ba, ba mu ce ka bar bin waninsu ba. Duk abin da suka zo maka da shi ka bi, amma kuma ka san cewa wannan amfani da addinin musuluncin da ake yi domin tallata ɗan siyasa, wallahi cin amanan Allah ne da cin amanan manzon Allah. Wallahi, wallahi cin amanan Allah ne da cin amanan manzon Allah. Babu yanda duk da'awan mutum, babu da'awar da zai nuna maka ga yanda Allah Ubangiji ya nuna wannan siyasar siyasar ce, ba siyasar Allah ba ce, ba siyasar Annabi ba ce, siyasa ce ta duniya. Don haka ka kare ta da duniya, kar ka kare ta da idan misali ba laifi ka tallata mai kyawawan ɗabi'u, ka ce yana da ɗabi'a kaza muna kyakkyawan zato kaza, yana da ɗabi'a kaza muna kyakkyawan, amma a haka ma ba ta nuna cewa wai yanzu ka duba wancan maganan da na danna muku na Giro Argungu da yake cewa duk wanda baya son wane ma Allah ya tsine masa albarka. Na danna muku kun ji maganganun da yayi, duk wanda baya son shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ya tsine masa tsinuwa ƙarara, tsinuwa ƙarara. Wannan wani irin rashin imani ne.
To Allah ya karɓa mu, Allah ya saka da alheri, Allah shi taimaki shugaba Buhari. Duk wanda bai son Buhari ya zama ya sake ci gaba, Allah ya ɗebe mai albarka. Ke son Buhari ya watse.
To ku 'yan siyasan kun ji, kun ji. To ɗan an jima kaɗan kuma lokacin da shugaba Buhari ya gama mulkinsa, lokacin da wani zai zo a kowace jam'iyya ne da su za a ji. Duk la'antan PDP da aka yi ta yi da abubuwan da da ake ce PDP kaza PDP kaza, ku je yanzu yanzun nan ku je ku duba safahatu nasu a Facebook, za ku ga ga sunan suna zaune da tutan PDP a baya. Ana celebration ma PDP suna zaune a gurin. Kuma su ne can jimawa kaɗan suka fito suka la'anci gwamnatin PDP, suka kafarta duk wani musulmi. Akwai mashahurin ɗan siyasa a ƙasar nan, mashahurin ɗan siyasa a ƙasar nan da yake faɗa min, ya ce wallahi kafin su faɗi a zaɓe ya nemi gwamna, ya ce makara suka ɗauko suka lulluɓe wani abu cikin makara suka manna hotonsa suka sa sun yi sallan gawansa. Amma washe gari bai fi da kwanaki ba bayan sun samu abin da suke buƙata suka zo suka ce sun zo suna neman ya saya musu motan ƙungiya. Ya ce shi bai san waɗannan ayyu nau'in minar rijali haula'i, wasu irin mutane ne waɗannan gaba ɗaya ba. Kunya, ɗanɗanin kunya, alhaya'u minal imani. Yanzu yanzu nan da su gama kuma ɗan anjima kaɗan da su je su lanye ce kada daddare. Da ka kuma 'yan siyasan ku ji, ku ji, wallahi tallahi ku ji, ku ji, wallahi ku ji, ku gane wanda zai kafirta ka abin nan ɗinka ya ruguza maka ficen ka, ya yi amfani da addini ya kai ka wutan jahannama, shine ɗan anjima kaɗan da ya zo gida da daddare ya durƙusa maka gwiwa har ƙasa. Shi wanda nake magana a kansa ganau ni sananne ne a gurina, irin abubuwan da a Saudiya irin yadda ake zaga kan su 'yan siyasa. Wani ɗan siyasan idan an je sai an kwantar da kai an yi tattumasanci a gurinsa, ya zaro dala 1,000 ko dala 2,000 ya ba wa mutum, mutum ya karɓa yana rawan jiki, babu ƙoshi. Haɗaman duniya, duniya me za mu yi da duniya, duniya ina za ta kai mu? Malami idan bai kara addinin musulunci da musulunci ba me zai yi? Malamin da zai na irin wannan abun domin kara ɗan siyasa, yaushe ya zamo sikan da za a karɓi addinin musulunci a gurinsa? In an tada magana ku ce a'a magana ne na ta'assubanci, a'a magana ne na ƙungiya. Ni ba ina magana ne akan kungiyan kowa ba. Duk wanda kuma yake neman gaskiya gata, wanda baya nema kuma ya je. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Nasihan mu zuwa ga shi Wato shi Malam Kabiru Gombe, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi. Ko a gurin ku ba a ce Annabi, ba a haɗa Allah da Annabi, rabawa ake. To dan Allah, dan Allah, ku tausaya mana halin da muke ciki a ƙasar nan. Ku tausaya mana, ku tausaya wa mabiyanku. Kar ku ɗaura musu wuzi laifuka, ku tafi da laifukanku da laifukansu. Ku ɗaura ma kanku, ku tausaya ma kanku. Allah ya ƙara mana san Annabi. Na ce ba zan daɗe ba, gashi kuma na ɗan daɗe, sabila da wato abubuwan ma'asat yana da yawa a cikin al'amura. To duk wanda yake neman gaskiya, Allah ya nuna masa gaskiya ya ɗauka. Wanda baya neman gaskiya, shikenan, ba damuwa. Allah ya sa da kowa da alkhairi, Allah ya sa da kowa da alheri. Mai neman gaskiya, Allah ya nuna masa. Wanda baya neman gaskiya, yana neman wanda zai yabi mutum akan ƙarya ne, to shikenan, ya je. Allah zai tashe shi da shi da istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihimul asbab. To akwai ranar da taqatta'at bihimul asbabu, da kai da shi da ku zo kuna husuma a gaban Allah, kana la'antan sai yana la'antan ka. Kalas, shine da kai da shi za ku zo kuna la'anceceniyan juna. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Kuma ni ba dan maganan da shi Kabiru Gombe ba, da babu abin da zai sa na sake yin wannan maganan, saboda na tattauna wannan jawabin a shafin Sarki Zaki, na tattauna wannan maganan a wannan fejin da nake magana a kai. To amma shi da ya je ya sake runtumo abin, ya ce wallahi sai sun yi, ya yi tahalub da shi da mabiyansa, ya sa su rantse da Allah akan dole sai sun bi shi duk sai sun bi su duk lokacin da suka kawo musu gwani. To shi kenan. Amma dai muna daɗa tabbatar da cewa ba za mu bar faɗa wa mutane gaskiya ba, kuma Allah yana tare da mu, kuma Allah zai taimaki mai taimakon gaskiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.